Wannan ya ishe ka dalili cewa malami, shehi ko kuma muƙaddami ba zai yiwu, ba ja'izi yake ba ya yi tatabbu na aurat, na aibuka na ɗalibansa, muridansa, almajiransa da suke ƙasa. Shi da yake saman ma bai zama ja'izi masa ba ya yi bincike yana bin laifuffukan ɗaliban da suke ƙasansa don ya sani. To fa ma baluka da kai da kake ƙasa, almajiri, muridi, kana tatabbu ɗin haka don ka ɗauka ka isar mishi. Ya ce walal bahsu anha, kuma ba zai yiwu, ba ja'izi ba ne ya yi bincike a kanta. Wala yuqirru ahadan bi naqliha, kana ba zai amince wani idan ya ka masa haka, kada ya amince masa, kada ya yarda masa da a ɗauka irin wannan a zo masa da shi. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, akwai wata rana an rawaito cewa utiya ibn Abdullahi ibn Mas'udin faqila lahu hadha fulanun taqturu lihiyatuhu khamra, فقال عبد الله بن مسعود: إنا قد نهينا عن التجسس، ولكن أن يظهر لنا شيء نأخذ به. Ina fata an fahimta. An zo wa Abdullahi ibn Mas'ud ne aka ce masa gawa ne fa gemunsa ne yana ɗiɗɗiga daga giya. Sai ya ce mu an hana mu ai daga tajassusi, an hana mu da neman aibuka da laifuffuka na mutane. Sai ya ce amma idan ya bayyana mana, wato hujja da dalili da shaidu guda huɗu, shaidu suka zo suka kawo, ya ce a lokacin ne za mu san wani hukunci ne ya kamata a yi masa. To kun ga halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke da tarbiyya da suka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.